والأزواج ترفع ويمضى أحيانا يولف مرة وما هاب ملكا قد فالشان أرفع وما هاقر المسكين يرؤ جميعهم
وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع
وأكرمه
المولى أدل كرامات وكساسه من للخلائق ينفع
عليه صلاة الله ما ذر شارق
وغنت حمامات على الكزن تسجع وما رد ديم الدار عن ساعة
الذي يدرب أمداها ويشدو ويسجأ وآل وأصحاب مدى قول شيك أبركم بدانا والمرابي الماء.
اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الفاتح
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله دونا سافيا تعالى 12 ga watan Rabiul Awwal, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 29 ga watan goma miladiya 2020. Cikin wannan jilsa da muke yi a wannan zawiya mai suna Taskar Maulidi, wacce take zuwa a dukkanin irin wannan lokaci da safe, wadda muke tattaunawa akan rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, munasaba da wannan wata da aka haifi manzon Allah. Muna maraba da farin ciki da kuma murna ga dukkanin musulman duniya gaba ɗaya a duk inda suke da wannan rana ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna maraba da duk waɗanda suke tarawa da mu akan manhaja ta isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman wannan harkar Facebook da take zuwa kai tsaye, wato a kowane irin nahiya mutum yake, in ya cika sharɗi zai iya kama mu kai tsaye domin sauraron abubuwan da yake wakana a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada. Kuma a iya sacin na wannan dandalai na Facebook akan zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko shafi na Kabiru Sunusi, ko shafi na Awwalu Diwani Diwani, ko shafi na Zuledeni Yusuf, ko shafi na Umar Abdullahi. To yan uwa, kamar yadda kowa ya sani, jiya 11 ga wata shine daren haihuwar manzon Allah. Dukkanin gidajen shehannai, manyan shehannai waɗanda suke da izini, duka sun kwantse cikin wato kwana da tattaunawa akan kissar haihuwar Annabi Muhammadu. Wasu kuma masu izinin tun shekaran jiya suka samu izininsu, suka gabatar da ainihin wato ainihin maulidin nasu don tattaunawa akan tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka sani, wannan rana ta 12 ga Rabiul Awwal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi a 12 ga Rabiul Awwal a shekarar giwaye. Sunan shekarar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekarar giwaye, saboda wannan ƙabiya ta Abraha wanda ya zo zai ruguje ɗakin Allah, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya hallaka su Da turo tsuntsaye masu azaba daga jahannama, kamar yadda mun gabatar da tattaunawa jiya a kafar yada labarai. To amma dai shi kullum kamar yadda Maulana Shehu Salam yake cewa watar dadu zikiral Mustafa dahar rahati wa ruhi wa ruhi sami'an wa musammi'a. Man maimaita ambatan manzo Allah ni fa shine hutuna. Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwa ya haife shi, wato saura kwana 52 masu wato kawo farmaki don ruguje ɗakin Allah, saura kwana 52 a haifi manzo Allah suka zo aka zartar da wannan ƙabiya. Shine ake cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwaye 12 ga Rabiul Awwal, wadda ya daidai da miladiya 20 ga watan Afril. 20 ga watan Afrilu aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine watan huɗu a dangane da shekara shamsiyya. Shi wannan kwanan watan koko shekara ta 571 da haihuwar Annabi Isa kenan. Kaga a yanzu shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama adadin shekarunsu a duniya sallallahu alaihi wasallama shekara 1495 a kamariya kenan. Amma a shamsiyya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yau yana shekara 1449 kenan. Wato kamariya za ta fi gudu saboda me? Saboda yawan kwanaki da take da shi wanda shamsiya ba ta da wannan kwanaki. To saboda haka yan uwa muka ga da cewar a wannan safiya a wannan shekara muna duba wancan littafi ne wanda ya zo da karamar riga amma babban littafi ne, wato littafin Hayatul Islam wanda yake karanta mana kissar wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. To amma a yau za mu yi dajiya dangane da haihuwar manzon Allah, saboda yau ce munasabar haihuwar manzon Allah ya 12. A gidajen Sadatu sun karanto wannan littafi na Faidul Ahmadi wanda yake bayyana mana kissar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Idan sun zo inda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan miƙe a yi gaisuwa ga manzon Allah da kirari sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, assalamu alayka ya man khudubi bi annaka la ala khuluqin azim, assalamu alayka ya man hubbuhu huwa ad-din was sala, assalamu alayka ya rahmatallah, assalamu alayka ya rasulullah. To daga iya nan ake tsayawa. To za mu ci gaba da ganin abin da sai da Amina ta gani, saboda Allah ya yaye mata hijabai kala kala sai da Amina, saboda tana ɗauke da amintaccen Allah, annabin annabawa, manzan manzanni, shugaban shugabanni sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina ta ce yayin da ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ganshi ya zo yana sujjada ga Allah. Kai ka ce babban mutum, ai ko babban mutum din ne, wato tunda a jariri ita ta ganshi, to sai ya zo yana sujjada ga Allah, kai ka ce babban mutum ne masanin Allah, kuma hakan yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa hannayensa yana yin addu'a ga Ubangiji. A wata ruwaya daga sai da Amina Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce da na haifi wannan jariri sai na gan shi shi sallallahu alaihi wasallama, sai gashi ya yi sujada kuma ya ɗaga 'yan yatsunsa zuwa sama, sai na ga wani gajimare ya zo ya lulluɓe shi, shi manzan Allah kenan. Da ya lulluɓe shi, sannan ita sai da Amina sai ta ce sai ta ji wani mai kira yana kira, wato ane mata hatifi, tana jin murya ko tana jin muryar mala'iku suna yin magana da irin magana da za ta gane, ko tana jin hatifi. Abinda ake kira hatifi wato jin magana ba daga gabas ba, ba daga yamma ba, daga kudu ba, ba daga arewa ba, wato dan ajiyar da mutum a yayi masa hijabin ko nasu. To sai da Amina sai ta ji mai kira yana kira yana cewa kai ku kewaya da Muhammadu, ku kewaya da shi gabacin duniya da yammacin duniya, ku shigar da shi cikin koguna saboda su san shi da sunansa da alamarsa da surarsa, kuma su san cewa shi sa aka sa masa da suna Muhammadu Mahi, wato mai shafe kafirci kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ta ce dandanan kuma sai aka ɗauko manzan Allah, ma'ana aka fito min da shi a cikin kiftawar gani. Wato Khatibul Bagadadi ya roki hadisi cewa sai da Amina Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce yayin da ta haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta ga gajimare mai girma, haske mai haske a cikin gajimaren, sai ta ji wani abu kaman wato haniniyar dawakai Sai ta ji wani motsi kamar fuka-fukai, wato da kuma maganganun mazaje masu kama da kamarsu. Waɗannan su ne ake kira mala'iku masu kamantuwa da kamarsu. Har dai wato wannan gajimare ya zo ya lulluɓe manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Sai da Amina ta ce sai na ji mai kira yana kira yana cewa ku kewaya da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gabacin duniya da yammacin duniya saboda su san shi, ku shigar da shi cikin koguna don su san shi da sunansa da alamarsa da surarsa a cikin dukkanin sashin ƙasa, kuma ku bujuro da shi a bisa dukkan wani ruhani ya san shi, ya san girmansa, da dukkanin wani aljani ya san shi, dukkanin wani mutum ya san shi, mala'iku su san shi, tsuntsaye su san shi, dabbobi ma su san shi. Shi yasa zaka yi shawul islam yana jama'atu hadal kauni tadri Muhammadan, dukkanin halitta ta san manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin cewa dukkanin halittar Allah sun san ni, sun san kima ta, in banda gagararrun wasu halittu guda biyu. Gagararrun halittun nan guda biyu su ne mutum da aljan, su ne bai san kima ta ba. Saboda haka bihi ya qatadil akwanu illa li amuha, shi manzo Allah da shi halitta take koyi sai waɗanda suka tabbata cikin tsinuwa, Allah ya kare mu. Saboda haka sai da Amina ta ce wato dan halittu su san shi da dukkanin wato abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta, ku bashi halitta irin ta Annabi Adamu, da sani irin na Annabi Shisu, da sadaukantaka irin ta Annabi Nuhu, da badadantaka irin ta Annabi Ibrahim, da harshe na fasaha irin na Annabi Isma'ila, da yarda irin ta Annabi Ishaqa, da fasaha irin ta Annabi Salihu, da hikima irin ta Annabi Ludu, da farin ciki da wato da bishara irin ta Annabi Yaqub, da ƙarfi irin na Annabi Musa, da haƙuri ku bashi irin na Annabi Ayuba, biyayya ku bashi irin ta Annabi Yunus, wato yaƙi kuwa ku bashi irin na Annabi Yusha'u, sannan sauti ku bashi irin na Annabi Dawuda, soyayya kuwa ku bashi irin ta Annabi Daniyala, sannan nutsuwa ku bashi irin ta Annabi Ilyas, kiyayewa kuma da tsari ku bashi irin na Annabi Yahaya, gudun duniya ku bashi irin na ainihin Annabi Isa alayhi salam. Ku nutsar da shi kai a cikin ɗabi'un annabawa, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya. Sannan sai aka tsamo mun shi, ma'ana aka fito mun da shi, wato kamar yadda dai aka ambata, sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi danki da wani alhariri kore shar, wato an nannaɗe a jiki naɗewa mai tsanani, sai ga wani abu yana bubbugowa daga cikin wannan alhariri, wani ruwa yana bubbugowa, sai ga mai magana yana faɗa yana cewa mamaki mamaki ko albarka albarka, wato Muhammadu ya danki dukkanin duniya gaba ɗayanta, babu wata halitta sai ta kasance a cikin wannan danka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai da Amina ta ce sai na sake duba zuwa ga wannan jariri mai albarka manzan Allah kenan, wanda irin wannan rana ta 12 ga Rabiul Awwal aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da Amina Allah ya yi mata hijabai, ta dinga ganin abubuwa da yawa. Ɗan uwa kada ka manta wannan wato taska ce ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kawo maka abubuwa abinda suka danganci Annabi sallallahu alaihi wasallama zalla. Sai da Amina take cewa sai gashi yana haske kaman wata dan daren 14, ne haka, sai gashi yana kanshi kaman almiski, wane almiski, wato yake cewa sai ga wasu tutoci, wato sai ga wasu rundunonin wasu mutane guda uku, wasu mutane ne guda uku suka zo, a hannunsu akwai wato kofi na azurfa, farin kofi, a hannun ɗaya kuma akwai wai tasa a hannunsa ta zubar radi, wato koriya, a hannun na uku kuma akwai alhariri wanda yake fari, sai aka shimfiɗa shi, da suka shimfiɗa shi sai suka fito da wani wato hatimin annabta wanda aka tambara manzon Allah kenan. Hatimin annabta ne yana fauce idan mai gani saboda haskensa. Sai suka wanke manzan Allah wankewa bakwai, ko suka wanke wannan hatimin annabta wankewa bakwai, sai suka dambara shi a jikin kafaɗar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan wato wani mala'ika daga cikin waɗannan mutane guda uku da suka zo a siffar mutane sai ya ɗauki sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya shigar da shi ƙarƙashin wato fuffukensa wani ɗan lokaci, sannan sai ya dawo da manzo Allah gare ni. Wannan ba annabi yana sabuwar haihuwa kenan. A wani hadisi, ingantaccen hadisi, sai da Amina ta ce yayin da na haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na ga wani haske wanda sai da na gano katangun ƙasar Sham, sai da na gano katangun ƙasar Sham. Wato Allah ya yaye wa sai da Amina hijabi.
Mu ƙarshen zamani gashi muna kallon Amerika ma daga nan, muna kallon Faransa daga nan. Yanzu ni ɗin nan mai magana, a duk inda mutum yake zai iya gani na inda sharaɗinsa ya cika. To a ce ku shugaba, wato mahaifiyar shugaban shugabanni ba ta ga haka ba, ta ga haka sai da Amina. A wani hadisi daban, wato sai da Amina ta ce wani abu ne ya fito daga matoci na, wato kamar tauraro, sai ya fito mai haske daga matoci na, sai ƙasa ta haskaka da wannan tauraro, sai na ga katangu na sarakunan ƙasar Sham. Wato Ishaq ya dan Abdullahi ya ambata cewa sai da Amina ta ce yayin da ta haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai haske fito daga matoci na, sai na ga katangun ƙasar Sham. Ta ce sai na haife shi tsarkakakke, abin tsarkakewa, ba shi ba wata ƙazanta, sallallahu alaihi wasallam, babu magana wani datti a jikinsa. Haka tafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓa daga wato sai da Safiya yar Abdulmutallib, ita yar uwar baban manzan Allah ce. Ita sai da Safiya wato amma ce ta manzan Allah. Ta ce yayin da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na ga wasu abubuwa na mamaki, wasu abubuwa alamomi wato guda shida na gani, in ji sai da Safiya. Wato ita kaman amma ce ta manzan Allah, mu a nan Hausa sai mu ce babarsa ce, saboda yar uwar babansa ce. Ta ce abubuwan da na gani guda shida, ɗaya sai na zo na samu ya yi sujada. Na biyu, yayin da ya ɗaga kansa daga sujadan nan, ca yi la ilaha illallah wa anni rasulullah. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan yana jariri. Yau fa rana haihuwar manzo Allah. Na uku kuwa sai na ga ɗakin sai da Amina ya cika da haske. Ai Muhammadun nur ne ya zo, kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Manzan Allah kenan. Nurul akwanil mutakawwinatul adami sahibul haqqi rabbani. Wannan hasken da na gani a cikin ɗakin sai da Amina ya fi hasken fitila haske. Alama ta huɗu, wato na yi nufin da in wanke shi kamar yadda ake wanke jariri da ruwa. Yau ba sai na ji magana ba ta ko'ina, hatibi ana taimun magana ana ke Safiya, kada ki wahalar da kanki, mu mun fitar da shi tsarkakakke abin tsarkakewa. Manzan Allah kenan, wato mun fitar da shi mai ƙanshi tsaftatacce. Alama ta biyar, in ji sai da Safiya wadda ta gani, ta ce na so in buɗe gabansa in ga namiji aka haifa ko mace aka haifa wannan abin haihuwa, sai na gan shi da yankakkiyar cibiya, manzan Allah. Kuma manzan Allah ya zo da shayinsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai mai karɓar ungozoma a wannan lokaci ita ce mahaifiyar Abdurrahman dan Auf, ana kiranta Shifa'u. Ita take cewa da aka haife shi ni da na zo da yayi atishawa ma cayi alhamdulillah, sai mala'iku suka ce da shi yarhamukallah. Wannan haka sai da wato Shifa'u mahaifiyar Abdurrahman dan Auf ta faɗa. Ita kuma wannan abubuwa guda shida, Safiya yar uwar mahaifin manzo Allah ya take faɗa, wato annabi na daban ne azal wa abad sallallahu alaihi wasallama. An iya mai yankakke cibiya. Alama ta shida da na gani, in ji Safiya, na so in sa masa lafafa, wato kamar tawul da ake sa wa jarirai, sai na samu a gadon bayansa, wato a wajen kafaɗinsa, an buga masa tambarin annabta tsakanin kafaɗinsa. An karɓa daga Fadimatu yar Abdullahi a Sakafiya, wato yar Bani Saqif ce, ita ma ta faɗi wasu abubuwa da ta gani a ranar da aka haifi manzan Allah, abin da ta gani dangane da manzan Allah. Ta ce na halarci lokacin da manzan Allah aka haife shi sanda yana jariri sallallahu alaihi wasallama, a cikin dare ni na zo, wallahi babu wani abu da nake kallo sai haske kawai. Kai ni sai da na zama ina kallon taurari suna sakowa dab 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 ƙasa, wata shine wata dallar zuhuru najumu ilayhi wa ala arbi dawi hal arja'u, kamar yadda Imam al-Busiri ke faɗa. To wannan Fadima yar Abdullahi Sakafiya take cewa cikin wannan dare sai ga taurari sun yi dab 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 dab, kamar yadda muke sa ƙwayayen lantarki a filin maulidi da daddare suna yin dab dab ɗin nan. To haka taurari suka yi dab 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 suna yin farin ciki da ainihin zuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wato hamma ina zaton kada fa taurarin nan su faɗo kaina, wane murna suke yi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maulana Shehul Islami wasu adal anami anan yake yin addu'a, yake cewa wana wir qulubana, Allah ka haskaka zukatanmu, wa ajsadana, Allah ka haskaka jukkunanmu, bi nuri sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da hasken nan na manzan Allah, ka haskaka wato kabarurrukanmu, ka haskaka hanyoyin shiriya wato a gare mu, ya mai jin addu'a. An rawaici hadisai masu yawa da labarai masu yawa irin abin da ya afku a yayin da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa na khawariqul adat, wato abubuwan da wato al'ada bata saba da su ba, abubuwa sun dinga bayyana a haihuwar manzan Allah, sai ake kira khawariqul adat. Abubuwa da yawa, shi sa Shehu Nazifi ko Shehu Jazuli yake cewa Allahumma salli ala sahibi khawariqul adati, Allah ka yi salati abu samu abocin wato kekketa wato al'adu, ma'abocin kekketa al'adu sallallahu alaihi wasallama, ma'abocin kekketa ainihin al'adu. Manzo Allah zuwansa an samu ketawar wato al'adu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To shine wato irin khawariqul adat yake cewa, da kuma irhasat, abubuwa wanda suke share fage na mu'jiza, shine irhasat. Abu Nu'aym ya fitar da hadisi daga Imran dan Qutayba yake cewa naji babana wato yani daga cikin burgaman iliminsa, wato burgaman iliminsa yana cewa Lata da Uzza sun fita daga inda ake ajiye su, suna yin kuka, suna ƙara, suna cewa mamakin Ƙuraishawa Aminu ya zo musu, mamakin Ƙuraishawa Aminu ya zo musu, mamakin Ƙuraishawa Aminu ya zo musu, sallallahu alaihi wasallam. Mai gaskiya ya zo musu. Sai suka ji murya daga cikin Ka'aba ana cewa wato ana jin murya daga cikin Ka'aba ana cewa a yanzu ne haske na ya dawo, a yanzu ne mutunci na ya dawo, a yanzu ne masu ziyara ta za su dawo, a yanzu ne za a tsarkake ni daga dauɗa ta jahiliya. Ya ke Uzza kin hallaka. Sai gashi ɗakin Allah ya yi girgiza har kwana 3 a jere saboda murna da zuwan manzon Allah. Ibn Asakir ya fitar da hadisi daga Urwatu ɗan Zubair, Allah ya ƙara yadda gare su, yake cewa wasu mutane ne daga cikin Ƙuraishawa, wato mutane Ƙuraishawa, a cikinsu akwai Warqatu ɗan Naufalu. Kaga shi Warqatu ɗan Naufal ai shine nan gaba a cikin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yayin da ya kai shekara 40, sanda mala'ika Jibrilu ya zo masa a kogon Hira, yake matsa shi sau ɗaya, sau biyu, har sau uku. A kowace matsawa shi mala'ika Jibrilu yana cewa da manzan Allah iqra. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kowace marra yana cewa ma ana biqari'in, ni ba mai karatu bane. A martaba ta uku sai yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi wannan wahayi, ai ya shiga cikin makyarkyatar ɗari da jin sanyi, saboda yana ganin mala'ika, bai saba ganin mala'ika ba. Da ya zo gurin Sayyida Khadija, Sayyida Khadija ce wallahi Allah ba zai kunyata ka ba, domin kana sadar da zumunta, kana mutunta mutane, kana da kunya, kana da kima, kana da dukkanin makarimul akhlaq. Amma daga nan ita Sayyida Khadija ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ba ta zame a ko'ina ba, sai da ta je gurin wannan ɗan uwa na mahaifinta wanda ake kiransa Warqatu bin Nawfal. Warqatu bin Nawfal sai yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin siffar wanda ya gani daga wannan kogo na Hira. Sai manzo Allah yake siffanta masa, sai shi wato Warqatu bin Nawfal ya gane wannan mala'ika Jibrilu ne wanda ake kiransa Namusu. Sai yake cewa wannan Namusu ne irin na Annabi Musa. Wannan haka Warqatu bin Nawfal ya gaya wa manzo Allah ga Sayyida Khadija. Warqatu bin Nawfal ya sake baiwa Sayyida Khadija wani alamomi cewa ki je ki yaye dan kwalin kanki, idan ya ce yana ganin abin da yake gani to aljani ne, Amma idan kin yaye dan ƙwallon kanki, idan ya ce baya ganin abin da ya biyo shi ɗin nan, to wannan mala'ika ne wanda ake kira Namusu, jagoran mala'iku, wanda yake zuwa ainihin guraren ainihin annabawa. Har Warkatu bin Naufal yake gayawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ina ma a ce lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga cikin garinku, ina ma a ce ina da ƙarfi na in taimake ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gayawa Warqatu bin Nawfal, yanzu ni a yanda Larabawa Qurayshawa suke gaskata ni, suke mutunta ni, har za a fitar da ni daga wannan garin? Sai Warqatu bin Nawfal ya ce da manzo Allah, ai babu wanda zai zo da gaskiya da amana da irin wannan al'amari na sai an masa adawa. To wannan Qurayshawa da suka ji wannan, akwai Warqatu bin Nawfal a ciki a ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Zaidu dan Amri bin Nufail, sun shiga gurin gumaka su waɗannan mutane, sai suka ga waɗannan ainihin gumaka a ainihin kekkefe, wato akan fusakunsu, sai suka ga kamar cewa ko wani tsotsayi ne ya kifar da su. Sai suka sake tada waɗannan gumaka, sai suka sake gani sun sake kifewa har sau uku. Saboda haka wato irin mummunan wato kifewa, wato kifewa ta biyu ta fita ɗaya muni, ta uku ta fita biyu muni. Sai suka ji mai magana yana magana cewa lallai ku koma zuwa gidajenku. Sai suka ji ana musu wannan magana, ana magana da su sashi zuwa sashi, da suka yi wannan mamaki me dalilin haka. Kawai sai suka ji ana cewa ku koma zuwa ga abin haihuwa wanda gabas da yamma da kudu da arewan duniya za su yi haske saboda shi, kuma Larabawa za su yi alfahari da shi. Yana daga cikin irin abubuwan da aka gani a ranar da aka haifi manzo Allah da daren da aka haifi manzo Allah, wato labari ya zo daga Sayyidina Abdul Muttalib, wato Abdul Muttalib kenan kakan manzon Allah. Shi Abdul Muttalib kakan manzo Allah ya kasance a cikin Ka'aba, sai ya ga gunki ya faɗo daga inda ake ajiye shi, sai ya faɗo shi gunkin ya sujada. Sai ya ji wani hatifi, murya kenan, daga bangon Ka'aba yana cewa yau an haifi zaɓaɓɓe abin zaɓi, shine Al-Mustafa Al-Muqtari kenan, wanda kafirai za su hallaka ta hannunsa, za a muƙushe kafirci, shi zai tsarkake duniya daga bautar gumaka, kuma zai zo ya yi umarni da bautar mai mulki, wato masani Allah kenan. Yana daga cikin abin da aka gani a haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin da aka haife shi, hatifi ya yi magana daga ainihin wato Hajun, wato Hajun wata makabarta ce a Makka, wato da aka ji wani maganganu haka kamar suna kunshe da waƙe, waƙen suna yaban Sayyida Amina, Allah ya ƙara yadda gare ta, mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani hatifi daban ma yayi magana, wani hatifi ya magana akan dutsen Abi Qubais da irin wannan baitoci da aka yabi Sayyida Amina, Allah ya ƙara yadda gare ta. Yana daga cikin abubuwan da aka gani na mamaki a haihuwar manzon Allah, shedan la'anan na'alannan Allah, ma'ana la'anar Allah ta tabbata a gan shedan, kuma Allah ya tsine masa, ya yi ƙara a tarihinsa sau huɗu. Shedan ya yi ƙara saboda baƙin ciki. Ƙara ta farko lokacin da ya ƙi yin sujada ga Annabi Adamu da Allah ya tsine masa, ya yi wannan ƙara, to Allah ya tsine wa shaidan. Ƙara ta biyu lokacin da aka koro shi daga aljanna aka sauko da shi ƙasa, ya yi ƙara. To haka ƙara ta uku, ran da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shaidan ya yi ƙara saboda rahmatul kulli ta zo. Sannan a ran da aka saukar da suratu Fatihatul Kitabi, shaidan ya yi ƙara. Yana daga cikin abubuwan da aka gani a ranar da aka haifi manzan Allah ko a cikin daren da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi daga sai da Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, cewa akwai wani Bayahude masani, ya san Attaura, matuƙar sanin Attaura, wannan Bayahude a cikin Makka. To a cikin daren sai yake ganewa an haifi manzan Allah tun a cikin daren, tun da daman Allah ya faɗi alamomin Yahudawa masana Attaura ko ahli kitabi sun san manzan Allah kamar yadda suka san ‘ya'yayensu. To wannan Bayahude sai ya kwalla ƙara da ƙarfi a cikin wannan dare, yana cewa ya ku mutanen Makka, shin a cikin daren nan an haifa muku abin haihuwa kuwa? Shin mutanen Makka a cikin daren nan ku anya ba a haifa muku abin haihuwa ba? Sai mutanen Makka inda shi unguwar wannan Bayahude yake, inda unguwar wannan Bayahude yake, sai suka ce a'a, Su babu wani abun haihuwa da aka haifa musu, saboda Makka tana da girma a lokacin. Su bin san an haifi manzan Allah ba. Shi ko ba Yahude a cikin ilimin sana'ar Taura ya san a wannan rana aka haifi Annabi Muhammadu. Kaga bambancin ilimi kenan. Saboda haka suka ce a, sai ya ce a'a, a cikin daren nan an haifi annabin al'umma ƙarshen zamani. Duk yanda za a yi ba makawa. Na karanta, na fahimta, na ji, na gani, an haifi abin haihuwa wanda shine annabin ƙarshen zamani, shine annabin wannan al'umma ta ƙarshe. Kuma idan ma na gan shi zan gane shi, akwai tambarin annabta a kafaɗinsa, akwai alamomin da zan gane shi. Saboda haka ana ta bincike da wannan Bayahude, a shiga wannan gida a bincike, a shiga wannan gida, a je wannan unguwa, ba gano ba sai da aka zo unguwar su manzan Allah. Domin ya ce zai gane alamomin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu gashi a jikinsa kaman ɓangaren kaman jelar doki haka. Saboda haka ana zuwa ana ɗauko manzan Allah da gurin sai da Amina, yana buɗe bayan manzan Allah, wato kafaɗar manzan Allah, sai ya ga waɗannan alamomi. Da ya ga wannan alamomi wanda ya karanta dama a cikin littafin Attaura, waɗannan alamomi na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai Yahude kawai sai ya faɗi ya sumamme saboda bakin ci ya kama shi. Domin kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su Yahudawa suna fankama, suna izza, suna alfaharin cewa duk annabawa galibi duk a cikinsu a kawo su. Gaskiya ne, annabawa na ahli kitabi galibinsu a cikin ahli, wato a cikin ainihin ahli kitabi aka kawo. Shi sa suke ganin Larabawa jahilai, suna ganin Larabawa masu bautar gunki, masu cin mushe da sauransu. Amma ca suke cewa annabin ƙarshe ya kusan bayyana, idan ya bayyana za mu haɗa kai da shi mai yaƙe ku. Ayya, ba san wannan annabin a cikin Laraba zai zo ba. Shi sa Allah yake goranta musu, yake ƙure su, yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Shi dai Allah yanda ya so yake yi. Malikul muluki idza wahab la tasalanna anis sabab zalika fadlullahi yuti man yasha. Yace shine wanda ya turo annabi a cikin ummiyai, wanda bai san karatu ba, bai san rubutu ba, amma wannan annabi da ya Allah ya turo shi manzo, wato dan ya sanar da su littafi, ya tsarkake su daga bata gumaka. Wallazi ba su fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, annabin da zai dinga karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, ya tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba, ya sanar da su alqur'ani, ya sanar da su karatu da rubutu, wal hikma, ya sanar da su hadisi, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake ku ada kafin zuwan nan na manzan Allah, su Larabawa tabbas suna cikin wato bata bayyananne. To saboda haka wannan bai Yahudi ya san za a haifi manzan Allah, ya karanta kuma babu fashi, kamar yadda Abdullahi dan Salam bai Yahude ne, amma yadda ya musulunta hannun manzan Allah ya ce tabbas na karanta siffofinka ya Rasulullah, har ma siffofin sahabbanka, tunda Attaura ta zo da siffar manzan Allah, da siffar garinsa, da siffar iyayensa, da siffar gurin hijira, da siffar sahabbansa da sunayensu. Zalika mathaluhum fit Taura wa mathaluhum fil Injili kazar'in akhraja shatahu, kamar yadda Alqur'ani ke bayyana. To alayi halin da yan wa, saboda lokaci, wannan bai Yahude kawai sai ya faɗi sumamme, saboda ya ga manzan Allah yana jariri. To bayan dogon lokaci sai wannan bai Yahude sai ya farfado. Da ya farfado sai Laraba suka ce kai canka, me ya jawo wannan su ma haka gaba ɗaya? Ce kai, wallahi na rantse da Allah, annabta ta bar Bani Isra'ila, annabta ta riga ta yi bankwana da Bani Isra'ila, tuni annabta ta yi bankwana da Bani Isra'ila. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen zamani, ya zuwa ƙarshen zamani mai albarka mai alkhairi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abubuwan da aka gani na irhasat da fariqul adat, wato tsagewar katangar Kisra ɗin nan da faduwar manya-manyan wato gininnukan nan nasa wajen guda 10, wanda ya kyautata ginin su yana ganin mahadika ture, amma sai gashi sun faffaɗi. Da yana tsammanin ba abin da zai iya ruguje su sai busar ƙaho.
Saboda ya kyautata musu gini, kyakkyawan gini. Amma sai gashi zuwan manzo Allah duka kallo ya koma sama. Ai tun kafin manzo Allah a haife shi ma saura kwana 50 ɗin nan da biyu, kallo ya koma sama. Tsuntsaye suka dinga kashe giwaye. In ban da lamarin zuwan manzan Allah, ai babu magana cewa tsuntsu ya kashe giwa. Amma saboda zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da juyawar zamani, sai gashi tsuntsaye sun kakashe giwa. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Allah ya kara mana kaunan manzan Allah.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Yana daga ciki kafe wannan na wato ƙoramar Sawata, wadda gudu take ba dare ba rana, amma sai dan a nuna duniya za a samu canji sai ta kafe. Akwai wutar Farisa wanda sun yi shekara 1000 wutar tsafi ce take ci, amma daga haihuwar manzo Allah sai ta mutu. Da kuwa ba ta mutuwa. Ai manzo Allah ya zo don ya kori tsafi sallallahu alaihi wasallam. Da suna bauta mata, amma gashi yanzu ta mutu. Yana daga ciki wato mafarkin nan na Mubizan, wato wani sarki ne sananne, sai gashi ya yi mafarkin cewa wato yaƙi ya taso daga cikin Ƙuraishawa, wata gobara ta taso daga Makka ta zo ta ƙone garinsa. Masana na fasara mafarki a lokacin suka ce ai haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa. Shehul Islam ya sa da Maulana Shehu Ibrahim ya ce to jama'a ku sani, sananniyar magana ta ilimi wanda take a kanta ake aiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin. Ranar Litinin aka haifi manzo Allah. Salli alal isnaini ramzatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. Kuma 12 ga Rabiul Awwal, wannan ran Litinin ittifaqan aka haifi manzon Allah. Kuma a Rabiul Awwal malamai suna ta akawalai mamu da mun Islami wa sa'adatul anami hujja shikenan. Yace a cikin watan Rabiul Awwal a bisa inganci cewar da daddare aka haife shi ko kuma gefen asuba aka haifi manzan Allah, nan an samu ƙaulani. Ya ce to ku sani daren maulidin manzan Allah shine mafi ƙoroluwar dararraki, ya fi dukkanin dareraki a sararai da alkhairai. Wani zai ce har Lailatul Qadr, ce ƙwarai da gaske har Lailatul Qadr, domin Lailatul Qadr wa aka saukar wa ita? Manzan Allah. Da ba a haife shi ba wa zai san Lailatul Qadr? Da ba a haifi manzan Allah ba akwai inna anzalnahu? Da ba a haifi manzan Allah ba akwai alqur'ani? To ashe dalilin samun abin da ka samu, samun wanda ka samu a dalilinsa ka samu abin da ka samu, to shi wanda ka samu din shine ya fi aula fiye da wanda ka samu. Shi yasa da yawa wasu a nan ake zubar da mazaji wanda suke da ƙarancin fahimtar girman annabi. Idan aka ce alqur'ani manzan Allah, to manzan Allah zaka fara sallamawa, domin in ka zo zaka musulunta ba za a ce sai ka haddace Qur'ani ba, ba za a ce sai ka haddace sura ba, amma da ka zo zaka musulunta za ce ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ita ko la ilaha illallah tun kafin zuwan manzan Allah akwai ta, amma shi alqur'ani a same shi dai maujudan a zahiri babu shi sai da manzan Allah ya zo. Ko da dai a gurin Allah komai an gama, amma sai da ya zo aka dinga saukar da alqur'ani a cikin shekarun nan 23 aka saukar da manzan Allah alqur'ani. Amma ita la ilaha illallah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Farkon abin mafificin abin da na faɗa da annabawan da suka zo kafin ni la ilaha illallah. Ta saboda haka idan mutum ya zo ya ce zai musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna alqur'ana kitabullah, bai musulunta ba. Ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna alka'abata baitullah, bai musulunta ba. Abin da ake nema la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To daren da aka sami manzan Allah shine mafi kololuwar darare. Haka magana take. Sai yake cewa a fadalin layali walau lailatul qadr, li'anna fadal lailatul qadr, domin daren lailatul qadr ƙwarai da gaske yana da daraja da kima, domin lailatul qadr khairun min alf shahr. Allah ya ce daren lailatul qadr ya fi wata 1000, wajen shekara 80 kenan da motsi. Daren lailatul qadr ya fi shekara 80 da motsi daraja, inji Allah. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Sai ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, domin mala'iku ne suke sassauka saboda girman daren, saboda an baiwa al'umman manzan Allah. Kuma shi daren lailatul qadr ma manzan Allah ne fa ya roƙa wa al'ummarsa fa. To abin da ka tafi roƙa a ce ya fi ka?
No.
Abin da ya sa manzan Allah ya roƙi lailatul qadari, ya ce mutanen annabawan da suka zo, wani annabin sai ya shekara 500, Wani ɗaya daga cikin al'umman manzanni da suka zo kafin zuwa manzan Allah, wani sai shekara 600, 700. Mu ko al'umman manzan Allah daga shekara 60 ne au 70. An shallake ne, an tsallake rijiya da baya, a kai 80, 90, 100. Yayin ku da ka sami ɗan cikin al'umman manzan Allah ya shekara 120, to ya zama abin kallo kuma. Ya zama abin kallo, ya zama abin mamaki, ya tsallake rijiya da ba. To shine manzo Allah ya ce to al'ummata ba su da rayuwa da yawa, Allah a ba su wani abu mafi daraja wanda za su fanshe ribarsa a ciki. Sai aka ba su lailatul qadari. Waye nemo lailatul qadari? To manzo Allah ya bi lailatul qadari. Daren zuwa manzo Allah ya bi lailatul qadari. Saboda haka kuma ga wani abu na ka'ida, idan ka jana cewa kai an yi taro a guri kaza, ai su wane su wane sun zo, kai har da gwamna. To me ya kawo takasisi bayan umumi? Ana nuna ma girman gwamna ne. An gane karatu nan? Idan aka ce kai jama'a sun taru, ai manyan mutane sun zo da yawa, har da sarki. To wannan kalmar me take nuna ma? Sarki babba ne, ko ba gane ba? Kai ɗaurin auren nan an cika, manyan mutane sun zo, kai har da shugaban ƙasa, kai lalle shugaban ƙasa babba ne. To shine Allah ya gaya mana me yake afkuwa a cikin daren lailatul qadari. Sai ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku ne suke sassauka a cikin daren lailatul qadari, war ruhu, hadda mala'ika Jibrilu. Kai mala'ika Jibrilu da girma yake a cikin mala'iku, shine shugaban mala'iku. To shi kuma mala'ika Jibrilu khadimi ne na manzan Allah. Wato taraddada Jibrilul aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsamu. Mala'ika Jibrilu ya dinga struggling daga fadar Allah zuwa gurin manzan Allah dan ya zo gurin sayyidina Rasulullahi. Shi mala'ika Jibrilu khadimi ne ga sayyidina Rasulullahi, kuma shi ma mala'ika Jibrilu ya samu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ka samu wannan rahama, yace na same ta, domin ni ake turowa gurin annaba manzanni, amma ina tsakanin baina khawfin wa raja'in, domin Iblis ya bauta wa Allah matuƙar bauta, amma a ƙarshe sun balbalce akan dalilin Annabi Adamu. An san wannan. Sai ce to ban san ƙarshe na ba, sai da ka zo ya Rasulullahi, sai na ji Allah ya bani title, yana ce min muta'in samma amin, mai biyayya ne wannan mala'ikan kuma amintacce ne. Kaga mala'ika Jibril an sa masa amintacce saboda albarkacin Muhammadul Amin. To gashi ko darajar kadari, babban bako a cikin daren lailatul qadar, babban bako abin alfahari waye? Jibrilu. Shi ko daren haihuwar manzan Allah babban bako Muhammadu Rasulullahi Ka san wani karatun sai an yi mutane gwari gwari.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Eh, sai an yi mutane gwari gwari. To kaga wannan je ka kai ta lissafi. Yace to mala'ika Jibril ne yake sauka a ciki. Sai wahul Islam ya ce fala shakka, to ina gaya ma wallahi babu kokonto, anna nuzula sayyidul wujudi, saukar shugaban samammu, a azam, ita ce mafi girma, wa afdal, mafi falala, wa arfa'u, mafi ɗaukaka, wa anfa'u, mafi amfani, wa akaramu, mafi karamci, wa asharafu, mafi tasharifi, min nuzulul mala'ika, fiye da saukar mala'iku. Wulida sallallahu alaihi wasallama bi markatil musharrafa, an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, shine maulidu khairu mursali kenan, wato gurin haihuwar fiyayyen manzanni ita ce Makka. Wato ala sawabi, a bisa daidai, wato bil mauludi, a cikin wannan abin haihuwa almarufu sananne, wa kana daren gida ne. Wa qultu irtijalan, ni kuma sai na faɗa da gaggawa da na gaka, nace ahlan bisharil maulidi zakarana bil matadi asal al usul sayyidi habibina al mubajjali.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
Ahlan bisharil maulidi zakarana bil matadi asal al usul sayyidi habibina al mubajjali.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأولي ولم يكن من جندلي لأصلنا المؤصلي.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
لم يدر
خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
شأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب في الغرف غير مشكل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
كان الإمام المتلا متى جاب ببلا لولا هدى مشكلة لأذم ما قد ينجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
لولا الحبيب المرتضى ما نيل ماذا يرتضى ودينه الذي ارتضى إلهه بالعدل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا به ذو ملا أهلا به ذ نزلا مفخما مبجلا قد باع كل الرسل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا به ذو أرسلا وإسرا ونزلا ونال ذكرا منزلا وليس بالمبدل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا
بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا به نتلا سبع المسان منزلا ونوره تأسلا من مجده المؤصل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا بميراب الوجود أهلا به أين شهور أهلا بذلك الودود ونزل منزل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا به من فاضل مفضل وواصل موصل وكامل في الناس خير مكمل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا به من ماجد ممجد وحامد محمد وواجد مخول.
ومجد أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا به من عابد مجاهد وشاهد قاتل كل جاهد للحق ما ينجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا به إذ جاءنا منا بدفع ما لنا من موذل قد سانا بل كل شيء مشكل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي
أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
يا ربنا صل على نور الإله المعتلى من خسه الحق على بالمحكم المنزل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
صل على من أمر لم يدره والصور من نوره والصور مدو له من العلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
صل على من سجد لنوره إذ بصر أملاك رب وحكم آياته في الأزل.
أهلا بشهر
المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
صل على البشير حين أتى النذير بقدره الكبير والجود لي مؤملي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
صل على محمود محمد ذي الجود ومنبع الشهود وعين سر ينجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
صل على من أعظم مولده وكم ورم مس جحيم مطر بفضل رب منزلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
صل على من حضر مولده ما ذكر يكون مثل من صبر بيوم بدر المرسلين.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة للخير حي فإنه كمن ولي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
يا ربنا فاغفر لنا والتعف عنا وكفنا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
والتادنا وأدبنا ونجنا وركنا ونسلنا وأهلنا وصحبنا ومن ولي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
والتقف عنا الخلفاء وللغنى والتوفى وليرن الصوفا يوم اشتداد الوجل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
وارزق لنا العلوم ولتودنا الفهوم وكشف لنا الغيوم بجاه خير مرسلين.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
وسليا يا ربنا على الرسول ابنا وصحبه ومن دنا وكل كفو أمثلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
وكشف لنا كل الحجاب ونجنا من العقاب وما لنا من السحاب بالكامل المكمل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أثر الوصول سيدي حبيبنا المبجلي.
To mai saurare, laifin daɗi karewa a irin wannan lokaci, saboda lokaci yana hararar mu. Mai saurare, mai kallon mu da wanda zai saurare mu a nan gaba, mun karkare lokacin wannan maulidi a yanzu da suke zuwa daga wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada da ke cikin karamar hukumar Nasarawa da ke cikin birnin Kano a wannan rana ta 12 ga Rabiul Awwal. Mune wa dukkan musulmi murna da wannan rana ta murna da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kuma ga lambar waya nan dan neman a ba mu shawara ko mu ba da shawara ko gaisawa da dukkanin wasu ga dukkanin wasu annabi sallallahu alaihi wasallam. Lambar waya ita ce 070 36 23 27 21. Kuma yau federal gamman tana hutu. Asalin dai wannan hutu Shehu Ibrahim ne ya ba da shawara ko ya umarni ga Tafawa Balewa lokacin da Shehu Ibrahim ya zo ainihin murna ta samun mulkin yancin kai na Najeriya a 1960, yake tattauna da Tafawa Balewa cewa na ji abokin aikin ka shine Azikiwe yana zuwa ainihin coci, tunda shi ahlul kitabi ne, yana zuwa coci dukkanin ranar Lahadi. Shin kai ma kana zuwa sallar Juma'a ko kana zuwa Juma'a? Sir Abubakar Tafawa Balewa ya ce ina zuwa Juma'a dukkanin lokacin ranar Juma'a. Sai ya ce to ai abokin aikin ka har yanzu tunda ƙasar ku ta haɗaka ce, akan haɗu tsakanin wato musulmai ne da Kirista galibi a Najeriya. Shin shi yana ba da hutu a dukkanin ranar 25 ga watan Disamba, ranar Kirsimeti kenan. Shin kai wace hikima kai kake ba da hutu don a gane kai musulmi ne na Annabi Muhammadu? Kana ba da hutu a ranar haihuwar annabin ka Annabi Muhammadu? Sa Abubakar Tafawa Balewa ya ce ba na bayarwa, amma daga bana na shigar da dokar hutun ranar 12 ga Rabiu Awwal a Najeriya. Wannan hutun muke yi ko babu komai. Malamu Shehu Ibrahim dama hikimarsa kenan a addini, ya kira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dan uwa, Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان
Ina ganin akwai maulidin mu ranar 22 ga wata ne.
Na'am.
Maulidin zawiya ranar, ko da yake mu kullun a maulidi muke yi. Yanzu ma tafiya za mu yi nisan duniya, sai mun shiga jihar Kaduna ma a wannan tafiya ta yanzu misali. To saboda kullun a maulidi muke, ranar karɓar baki a wa juna murna a zawiya ranar 22 ne ga wata, ran Lahadi ta huɗu a cikin wata. Ina fata a fahimta. Kaga yau bai fi sauran kwana nawa kenan ma? Saura kwana 10 kenan yau ko? Saboda haka muna gayyata kowa da kowa, na nesa da na kusa.
Na'am.
Muna gayyata kowa, in baka samu zuwa baka yi fatan alheri.
Na'am.
Kuma kamar yadda aka sani, ita wannan ainihin zawiya akan nizami take, duba da nizami da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya dora al'umma, Wanda suka fahimci rayuwa ta Sayyidina Rasulullah suka dora ma kan nizami. Shi yasa muka buɗe wannan zawiya, ainihin gidauniya wadda aka yi mata rijista da dukkanin matakan gwamnati, kuma aka buɗe mata ainihin banki, saboda duk inda yan zawiya suke, a duk inda suke. Wai in an ce dan zawiya, ba wana nufin wanda ya zo ya karatu ba, mu ba mu da karatu balantana ma ilimi, amma duk inda kake yanzu zaka taimaka, to kana cikin zawiya. Ko da ka girme mu, ko da ka fi mu nerori da sauransu, zuba gudunmawarka a cikin account na cikin Jaiz Bank. Lambar account din 000 41 21 72 5, wato sifili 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 guda uku ne sifilin, sai 412172 sai 5. Sunan kan account ɗin Gidauniyar Yada Addinin Musulunci, Gidauniyar Yada Addinin Musulunci da Soyayyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine sunan kan account ɗin. Duk wanda ya zuba cikin addinin Musulunci ya zuba, ya taimaka. Wanda ma bai zuba ba, bai niyya ba ko ba shi da shi, to ya mana fatan alheri. Wannan shine a taƙaice insha Allah. Na'am.
Za a saka karatu ƙarfe 6.
To, dangane da mutanen da suke Kano da wanda za su iya kama ita Aminci Rediyo ta manhaji na Tune In ko wani manhaji da ake iya kamawa daga nesa, za a sa maulidi kai tsaye in an jima ƙarfe 6 na Aminci insha Allah. Za a sanya tattaunawa a kan lamarin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice ƙarfe 6 na yamma insha Allah a Aminci Rediyo akan mita 103 ne ko? Da ɗigo tara, 103.9 shine mitar ainihin gidan rediyo Aminci. To Allah ya amintar da mu.
Amin.
Dan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.